يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
Sannan sai mu faɗi wato abubuwa da ya shafi suratul nisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Na'am, kafin mu je fassara ga aya suratul nisa. Suratul nisa sura ce madaniya. Tana da ayoyi wato guda aya guda 176 ko da bakwai, kamar yadda malamai suka yi saɓani. Wajen wani wajen wato waƙafi ne sai wasu su maida shi aya, shi yasa a nan saɓanin ke, ba wai ƙarawar aya ba ce. Kun gane ko? Surata nisa wato tana da wannan ayoyi kuma madaniya ce, ta sauka a Madina saboda hadisai da za mu zo mu karanta na ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda. Domin ta ambato suratul Baqara da suratul Ali Imran da suratul Nisa, take cewa dukkan wayannan surorin sun sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ni, kuma annabi bai tare da Nana Aisha ba sai da a Madina, ko ba haka ba? To wannan ke nuna suratul Nisa sura ce madaniya. A nan akwai magana da wato aka kawo ta babban malamin tafsiri Ibn Ashur, Allah ya masa rahama, babban malami ne na ƙasar Tunis, yana da littafi na wato tafsiri mai suna At-Tahrir wa Tanwir, ko ba haka ba? Littafi ne babba, yana da mujalladi mujalladi irin waɗannan ko wanda suka fi waɗannan kusan guda 13 ko biyu. To a cikin yana da abin nan, kowace farkon sura yana faɗan meye sanadiyya ko sababi na ambatan wannan sura. A nan ya kawo ya ce wato ana kiran suratul nisa, wato wasu malamai suna kiranta da qissatun nisa, suratu qissatun nisa, amma ya ce wannan magana bai ga wasu dalilai a kanta ba. Kun gane ko? Amma abin da ya tabbata wato Ibn Ashur ya faɗa shine ya ce summiyat hadhihi sura fil kalami salafi suratul nisa. Malamai magabata na ƙwarai tun daga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama zuwa yanzu kowanne yana kiranta suratul nisa. Kun gane ko? Fa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin littafin sahih al-Bukhari, an Aisha ta radiyallahu anha qalat, wato daga ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce ma nazalat suratul baqara wa suratul nisa illa wa ana indahu. Suratul baqara da suratul nisa'i bata sauka ba, ɗazu na ce da Ali Imran, a suratul baqara da suratul nisa ta ce ba su sauka ba sai ina tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Wa kadhalika summiyat fil masahifi, haka nan aka rubuta ta duk cikin musahafi na alqur'anai da aka rubuta, da kowace ruwaya ko da kowace qira'a an rubuta ta da suna suratul nisa. Mun gane ko? Wa kutubus sunna wa kutubut tafasir, haka nan dukkan littattafan sunna da muke da su, kutubus sutta da ma waɗanda ba su ba, Duk sauran littattafai kowanne in ya zo magana akan wannan sura suna sa mata suna Suratul Nisa. Kun gane ko? Haka nan littattafan tafsiri da muke da su bila adadi, dukkan su suna kiranta da Suratul Nisa. Kun gane ko? Su ne wato wa tafasir kenan, da littattafan tafsirai. Mala ya ce wala yu'raf laha isman akhar, ba a samu tana da wani suna na daban ba. Kenan wancan suna da aka sa mata Suratul Qissatin Nisa shaz ne, wa shazu la yuqasu alayhi. Kun gane ko? Shi ko shazi ba a yin kiyasi da shi. Kenan duka Ibn Ashur babban malamin tafsiri ne. Wancan littafin tafsirin da muke muku bayani a kansa, sai da ya shekara 30 da ko tara ina ga yana rubuta shi. Shekara 39 kana rubutun littafi. Kaga kuwa malamin da ya a ƙasar Tunis, malamin mu yake ba mu labari, ya ce wani malamin su a ƙasar Libya, tunda Tunis da Libya suna kusa, wani babban malami ya ce da ya tashi suka tafi kai ziyara ƙasar Tunis, da suka je gurin wannan malamin, saboda tawadu, da aka je gida baya na, yana gona yana noma. Malamin nan shi da muke karanto maganganun sa na yanzu, ya ce wato Suratul Nisa'i ba a sa, ya ce ba a samu wani suna wanda yake na daban, ya ce shi dai wala yu'raf, ba a samu wani suna da aka sani ba da aka sa mata na daban ba Suratul Nisa'i. Lakin ya ce yu'khadh mimma ruwiya fi Sahih al-Bukhari an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sai dai ana rawaito wata magana wacce ta zo a cikin Sahih al-Bukhari daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, cewa an ce ya sa mata wato qawlu nazalat Suratul Nisa'il Qusra, Suratul Nisa'il Qusra, wato sura ta mata wacce take ta sama. Kun gane ko? Domin ya'ani abin da yake nufi Suratul Nisa, Suratul Talaq, Suratul Talaq suna ce mata Suratul Nisa Sughra a wata ruwaya. Kenan Suratul Talaq, wato cikin wato ayat da Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa, ita ma ta yi bayani ne akan sha'anin mata. To akwai malaman da suke ce mata Suratul Nisa as-Sughra ko Usra. Kun gane ko? Kamar yadda nan ya kawo, ya ce annaha sharakat hadhihi sura, domin ita ma ta yi tarayya da wannan sura, domin wannan Suratul Nisa da za mu shiga za ta yi bayani akan hukunce-hukunce na mata da yawa. Kun gane ko? To shi yasa ita ma Suratul Talaq ta yi bayani akan wato iddan mata da sakin mata da kaza kaza, ko ba haka ba? To su da wannan sura sun yi alaƙa, sun yi tarayya wajen yin bayanan nan, shi yasa ake kiranta Suratul Talaq sura. Kun gane ko? Wannan bayanan suna da yawa. Imam Ibn Ashur ya ta kawo su, yake cewa ya kawo, ya ce to saboda haka ne a wannan suna wanda ya fi fitowa fili shine dai ana kiranta Suratul Nisa, ita kuma Suratul Talaq ana kiranta Suratul Nisa Sughra. Kenan ana iya ce wa wannan Suratul Nisa al-Kubra, ita kuma Suratul Talaq a ce mata Suratul Nisa Sughra, kamar yadda wasu suke faɗa. Yace abin da ya sa aka fuskanci wannan sura da sunanta, fuskar da aka duba, saboda ta zo annaha futihat bi ahkami silatir rahim, ta fara da hukunce-hukunce na sadar da zumunci, abin da ya shafi mahaifa. Kun gane ko? Za mu zo mu karanta summa bi ahkamin takhussun nisa, sannan ta yi magana akan hukunce-hukunce da ke banci mata, wa anna biha ahkaman kathira min ahkamin nisa, domin a cikin ta akwai hukunce-hukunce masu yawa na mata. A ce da wannan shekarar da Nisa'i muka fara, bancin za mu gama wannan hukunce-hukuncen. Da a ce Suratul Nisa'i muka fara da ita, kwana 30 ɗin nan, bancin za mu gama wannan hukunce-hukuncen. Shi ne kenan yanzu mu huɗu ne zuwa shekara mai zuwa, wato a ci gaban Allah ya sa muna da rai da lafiya. In kuma mun tafi, wasu sai su zo su ci gaba. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan kenan. Yace wato ya ce kuma haka ƙarshen ta, yadda farkon ta ya buɗe da hukunce hukuncen mata, to haka ƙarshen ta ma ya rufe da hukunce hukuncen mata. Wato wannan dai shine abin da aka samu Ibn Ashur ya kawo. A ƙarshe yake cewa wa qad ulima anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama Tunda waccan magana yake so ya kawo ta hujjar Nana Aisha ta ce suratul Baqara da suratul Nisa'i ta sauka ina tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. Yace wa qad ulima anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama bana bi Aisha fil Madina fi Shawwal. Kowa ya sani, malamai kenan, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya tare da ummuna Aisha a Madina a watan Shawwal, a wato wata na 8 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama, wata na 8. Yace wannan shine magana, an ciro da kuma a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir. Kenan ka koma wancan littafin, wannan maganganu zaka same shi da aka kawo. Abu na gaba da zan kawo shine in kawo magana Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, a ƙarƙashin wannan sura. Shi ma ya ɗan faɗi magana don ya samu lada. Bari mu faɗo wato maganar da ya kawo a ƙarƙashin suratu wato Nisa. Ya ce, malam ya ce tana da ayoyi guda wato 100 wato da 75 ko da shida ko da bakwai, saɓanin malamai wajen wato sanya aya wajen waƙafi. Anna a littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama, malami ne na ƙasar Najeriya a garin Kaduna, Allah ya masa rahama. Yana kuma babban malamin shi ɗan Nijar ne a garin Agadez, Malam Jibril. Kun gane ko? Da shi da Shehu Usman Dan Fodiyo, afwa, Shehu Usman Dan Fodiyo da ke son ce babban malamin sa Sheikh Jibril, amma Malam Abubakar Gumi wani babban malami ne a ƙasar Agadez, tare suka yi karatu kuma tare suka fahimci addini tare, amma shi Allah ya sa ya tsaya da da'awa sai ya suna. Ɗaya malamin ban iya tuna shi a ƙasar Agadez, amma zan ƙara bincike a kansa insha Allah. Amma wancan Sheikh Jibrima, malamin Shehu Usman Dan Fodiyo da ke son ce shi, amma shi Malam Abubakar Gumi aboki ne yayi tare da wani babban malami a garin Agadez. Allah ya musu rahama gaba ki. Yake cewa suratul Nisa, yake cewa mawdu'u har ra'is, wato babban abin da take karantarwa shine mawdu'u har ra'isi. Zaka ga ko a karatunsa yana yawan kawo wannan, ya zo farkon sura ya ce mawdu'u har ra'isi. To gashi ana ya ce al-ahkamu shakhsiyya, za ta koyar da kai hukunce-hukunce na zamantakewa, alaƙar mace da mijinta, ko a ce alaƙar mata da mazajensu, da sauran hukunce-hukunce na aure, da abin da ya shafi wato gado, da abin da ya shafi ahkam ne da yawa cikin suratul Nisa, ahkam ne da yawa. To ya ce za ta koyar da kai wa'annan ahkam shakhsiyya. Amma farkon malaman fiqh suka ce maka ahwal shakhsiyya, ahwal shakhsiyya suna nufin magana abin da ya shafi aure, saki, kul'i, kome, idda, duka da sauransu, takaba, duk shine suke ce ma ahwal shakhsiyya. To amma wannan ya kunsa duka, shi yasa shi mala Abubakar kuma bai ce ahwal shakhsiyya ba, sai ya ce ahkamu shakhsiyya, wato hukunce hukunce, domin rabon gado ya shigo, ko ba haka ba? Duk za mu zo mu same shi. Da matan da aka haramta ma ka aura, akwai muharramatu minan nisa nau'i bakwai, za mu zo mu tattauna su. Eh, mara Abdullahi, ba dukkan macen ka gani za ka aura ba, ko wasu nau'i bakwai da an haramta maka aure su. Nan gani nan bari, duk yadda ka ga ta yi ma, to ba haramun ne kuma ka kai gare ta. Yawwa, muna nan tafi insha Allah. Wa rawabitu, wato da kuma ta haɗa alaƙa tsakanin, wato ta faɗi bayani akan alaƙa tsakanin wato ɗan adam da ɗan adam. Ku duba Annabi Adam, shi ne kisar da za mu fara daga yankinsa ne aka halicce na Hawwa. Kun gane ko? Za mu zo mu kaɗe shigoyin da wasu za su kasu ce to dan me kuma ƙanwar shi ce ko ƴarsa, tunda daga jikinsa Allah ya ce min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijala. Za mu zo kan wannan. Banda wannan akwai lokaci. Yake cewa sannan ta zo ta yi bayani saka akan haƙoƙi, haƙƙi. Kun gane ko? Ta yi bayani akan haƙƙi da wato a kiyaye haƙƙoƙin juna. Suratul Nisa'i ta yi wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huwan kabira, ko ba ka? Ta yi bayanin haƙƙin marayu da sauransu dai duka suratul Nisa. Shi yasa ma Allah ya raba gado da kansa a cikin sura, an yi bayani, duk za mu zo. Malam ya ce a ƙarshe, ya ce Ya Allah duka ya yi wannan ne li hifdil huququd du'afa, dan a kiyaye haƙoƙi na masu rauni. Suratul Nisa'i ta zo duka ta yi bayani dan a kiyaye haƙoƙin masu rauni. Za mu zo mu ci suwaye masu rauni idan Allah ya kai mu gobe muka tashi, sai mu shiga cikin Suratul Nisa'i kai tsaye. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.